Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Igiyar soyin ta yi ɗauri ba mai kwancewa, silar so da akwai tare ba kirgawa. Ina so kuma ina ɓoyewa bai dace ba, gaba kuma ta yi tasiri ta ƙi haɗawa. So mai cire gaba wannan ba shi iyawa, ƙarshen gaba soyayya ba a kumawa.
Wannan wace irin nasara ce haka ta juyo min cikin kwana ɗaya?
To ai dama haka al'amarin Ubangiji yake. Daga lokacin da rashin nasara ta same ka, sai ka ta ganin kamar kai kaɗai aka tsana. Amma daga duniya ta ɗaure ma gindi kuma, sai ka ta ganin kamar kai kaɗai ne mai nasara a duniya.
Maganar ka haka take.
Na gode wa Ubangiji kuma na gode miki saboda da addu'ar ki ce Allah haɗa ni da shi.
Alhamdulillah, na gode wa Allah.
Siri ta ƙi haɗawa, so mai cire gaba wannan ba shi iyawa. Ƙarshen gaba soyayya ba a kumawa, idan rai ya kinta ta sai a haɗewa. Ai zama lau da fahimta ba ɓatawa, ko an ɓata so shi ke gyarawa. Igiyar su ƙauna ba ta tsinkawa, igiyar su gaba ba ta tsinkawa, igiyar su ƙauna ce ke ɗaurawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin wanda mukan saba kawo muku shi duk sati tare da ainihin Igiyar So, wato tallan Igiyar So. To yau wannan lokacin da yi gashi mun saka muku shirin Igiyar So kashi na biyar, a kashi na shida. To da fatan wannan talla ya ƙayatar da ku sosai da sosai, kuma da fatan gobe za mu zauna da ni da ku mu zauna mu kalli wannan shiri. Na san cewar mutane da yawa za su ga sababbin abubuwa a wannan channel tamu, kamar misali talla da suka fara gani na kamfanonuwa. To insha Allah kuma za ku iya tuntuɓar mu ta kan wannan tasha tamu. Duk mai son ya tallata kayan shi, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun tallata masa, saƙonsa ya kai ga wanda yake son ya gani in Allah ya yarda. A ko ina kake, a kowace ƙasa kake, za ka iya tuntuɓar mu ta wannan tasha tamu mai albarka ta Al-Rahuz Film Production Limited. Mun gode. Sannan kamar yadda muka yi muku alkawari, akwai wato ainihin waƙar Igiyar So wacce ga ta nan ita ce ta farko. Gashi nan awa 2 da sa ta yau ɗin nan muka saka ta yau Lahadi. Za ku iya kallon ita ainihin wannan waƙa ta Igiyar So. A wato audio ce, kan mutum ya tunanin bidiyo ce. Kuma da fatan shirin dai da muka saka na Bugun Zuciyar Masoya kashi na 18 ya burge ku kuma ya ƙayatar da ku sosai da sosai. Da Allah ku yi haƙuri, na san kuna da ƙorafe-ƙorafe sosai da yawa. Na san za ku rinƙa cewa ya aka yi wannan shiri, don Allah ya aka yi ya kai wannan lokacin da muka sake shi. To a gaskiya ranar aiki ya caɓe mana ne sosai, muka ta ƙoƙari, muna ta ƙoƙari, wanda muka rasa ma ya zami, dan tunda muke wannan shirin ba mu taɓa kai irin wannan lokacin ba sai akan wannan na 18. To kun ga wannan ko ya kamata a ce an jinjina mana, kamata ya a ce an jinjina mana gaskiya. Ba mu taɓa kai wannan lokacin ba, a ce mun kai har ƙarfe 1 na dare, sai mun kai ƙarfe 1 na dare sannan mu saki wannan shiri. Kusan wannan shirin ina jin su ɗaya ne muka sake shi ƙarfe 10 ne nake gani, amma gaskiya ba ma makara, muna sakansa a kan lokaci. To da Allah ku yi haƙuri, Sakamakon wani ɗan saɓani ne. To kuma insha Allah abin da ya riga da wurin mun shawo kan abun, wanda za mu ce mun riga mun saki wannan shiri ma, gashi nan kwana ɗaya da saka shi mun sake shi. In Allah ya masu kallo za su iya zuwa su kalla. Sannan muna godiya sosai da sosai ga masu turo mana sako. Kuma ran nan mun yi live program kafin mu saki wannan shiri, gashi nan za ku ga ana ɗan yi wa Lawan Ahmad attachment, wanda mun ɗan yi maganganu sosai kuma mun ji daɗi. Kuma da a ranar za ku gane cewar muna fi jin daɗin bibiyar wannan shiri namu da kuke yi sosai da sosai. Muna jin daɗin bibiyar wannan shiri namu da kuke yi. To kafin dai na ci gaba, akwai wani ɗan fili da na ɗan tanada wanda za mu ɗan rinka tallata kayan ainihin kamfanonuwa masu ba mu talla kenan. Za mu ɗan shiga wannan fili, kuma daga nan insha Allah za mu zo mu karanta sakonnin ku da kuka turo na ainihin shirin Igiyar Su. Sannan ina son sanar da ku ga waƙar Igiyar Su nan, ga ta nan. Na san da yawa wasu ba su gani ba, tunda na ga yanzu mutum gaba ɗaya bai fi 2,000 ne suka kalle ta ba zuwa 5,000. To za ku iya zuwa ku kalle ta, Igiyar Su Hausa Son, gashi nan shi ta ce ta farko. Ga masu son ainihin wannan waƙa za su iya zuwa su kalle ta, ga ta nan tana kan tashar mu ta Arahus Film Production Limited. Sannan kafin mu tafi, ina son sanar da ku cewa duk wani bidiyo da kuka an dora, duk wani bidiyo da kuka an dora, in dai ba ku duba wannan, kun ga wannan channel ɗin tamu ba kamar yadda take wannan, kun ga subscribers ɗinta ya kai 221,000, ba ainihin abin da kuke da buƙata ba ne ba. Yanzu za mu tafi ɓangaren talla, daga nan kuma insha Allah mun dawo za mu karanta ainihin sakonninku da kuka turo na bugun na Igiyar So. Amma ku yi haƙuri, wannan lokacin da ɗan kaɗan zan yi, ba zan yi da yawa ba. Na gode.
Ga wani muhimmin saƙo zuwa gare ku daga babban kamfanin da yake samun muku da sutura ta maza da mata, MA Ɗan Canji Nigeria Limited, da ke kasuwar Kantin Kwari a birnin Kanon Dabo. Muke shelanta muku hajar mu ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Ku garzaya ku same mu a kasuwar Kantin Kwari, IBB Way, lamba 80, daura da Stadium ta Sani Abacha.
Su kallo gani a cikin wato saƙonku da kuka turo mana na Igiyar So kashi na biyar, wanda za mu fara da Malam Adamu Mamman Jega, yake cewa Allah ya sa mu dace. To mun gode Malam Adamu Mamman Jega, mun ga saƙonka. Wane ne mani, wane ne Jabiru ne yake cewa kuna yi mana jin daɗi. To mun gode sosai Malam Jabiru. Shamsiya Imam take cewa masha Allah, Allah ya ƙara basira. Mun gode Malama Shamsiya. Sai Aisha Adam take cewa ina son jaruman fim ɗin nan, musamman wayanda Igiyar So take jan su. To mun gode sosai da sosai. Sai Usman Ibrahim, to Malam Usman, kai ma mun ga saƙon kai, ke cewa salam, godiya, shirin Igiyar So daɗi, an shirin su Igiyar So da daɗi, abu da ɗaya ne gajarta, ok, shine ba shi da tsawo. To malam, insha Allah muna nan mun yi magana akan wannan ko mun wuce wajen, za mu yi ƙoƙari mu gyara in Allah yarda. Sai RB tsohon soja ne yake cewa masha Allah. Sai Aminu Ishiyaku yake cewa salam, a gaskiya wannan fim ɗin yana ƙayatar da mu, amma muna buƙatar ƙarin lokaci in za mu samu. To kai ma ka kawo naka ƙorafin, kuma mun riga mun yi magana, insha Allah za mu gyara. Sai Abu Estan ne yake cewa wow, ok, to shi ma dai ya ji daɗin wannan shiri, mun gode sosai da sosai. Sai Ibrahim Habu yake cewa masha Allah da kyau. To mun gode Malam Ibrahim Habu. Sai Saminu Inusa yake cewa masha Allah. To mun gode Malam Saminu Inusa, mun ga saƙonka. Sai Ili ne wannan yake cewa, Ili Mu'azu ne yake cewa Abdul Aziz Nijar. To Abdul Aziz Nijar, to mun gode, kai ma mun ga saƙonka. Jamilu Habib yake cewa salam, a gaskiya muna jin daɗin wannan fim ɗin sosai. To mun gode kai ma Malam Jamilu, mun ga saƙonka. Sai wannan bawan Allah dai na san yayi da yawa, amma bara ɗan karanta kaɗan. Da Jibi Bukari yake cewa assalam, gaskiya nan shirin naku wato Igiyar So yana matuƙar ƙayatar da al'umma, sai dai muna neman idan da hali don Allah ƙara masa time saboda wannan shirin yana da kyau. To mun gode, za mu yi ƙoƙari insha Allah, mun riga mun wannan maganar. Sai Yunusa Abdulwasi yake cewa Allah ya ƙara muku basira, but please you should add more please. Okay, to kamar wannan ban dai sai me kake sa a ƙara ma lokaci ne ko kuma wasu ne kake so, ban bai sani ba. Ko mun ga saƙon ka, mun gode. Sai Abdulkadir Akili yake cewa masha Allah, ba laifi, muna jin daɗin wannan, muna jin daɗin shirye-shiryen ku. To mun gode Malam Abdulkadir Akilu, kai ma mun ga saƙonka. Sai Musa Abubakar Adaya cewa masha Allah Malama Khadija, Allah ya taimaka, to mun gode sosai. Sai Kwanda Aminu ne yake cewa Khadija yau bikin yi, to mun gode sosai. Sai Kanin Gusau yake cewa oke, wannan menene haisu ko menene, mun gode, kai ma mun ga saƙonka. Sai Nazifa Abdullahi yake cewa alhamdulillah. Ummul Khair Adam take cewa waƙar ta yi daɗi. To Malama Ummul Khair, waƙar mun riga mun sa ta, yanzu haka tana tashar Arahul Film Production Limited, za ku iya zuwa ku ji wannan waƙa. Yawa, sai akwai Iman Amani me yake cewa masha Allah, muna godiya sosai fa. To ga wani kuma Muhammad Bukar yake cewa masha Allah yayi. Awwalu Garba yake cewa lokaci yayi kaɗan, a ƙara lokaci don Allah. To insha Allah muna kai kuma Allah da za mu ƙara. Sai Real Prince Awal TV yake cewa fatan alkhairi, amma ya kamata a ƙara lokaci. Kai ma mun ga wannan ƙorafi naka, muna nan muna ƙoƙarin yi insha Allah. Mansur menene oke ciku ne ko menene yake cewa masha Allah, Allah ya ƙara basira, to mun gode sosai. Kabiru Barawo yake cewa Allah ya ƙara basira, mun gode. Dan Tamaske TV yake cewa masha Allah, gaskiya yayi. Rabi'a Bukar, menene Bukar take cewa but please ku taimaka ku ƙara mana lokaci, insha Allah za mu. To masu kallo dai haka zan tsaya insha Allah, sai wani satin in Allah ya kai mu. Na gode, bisalam.